Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Buri kanta bayan haƙurin da ta yi akan harin da aka kai mata. Thailand ta ce jiragenta na yaƙi sun kai hari kan wuraren da sojojin Cambodia suke, tana mai cewa manufar hakan ita ce karya lagon sojojin Cambodian.
We are seeing so far is both countries accusing each other.
Wakiliyar BBC ta ce abin da muka lura da shi kawo yanzu shine dukkan ƙasashen biyu na zargin juna da fara takarar faɗan, sannan kuma kowanne a cikinsu yanzu haka na kai wa juna hari. Akalla fararen hula bakwai da kuma sojan Thailand ɗaya aka kashe a yayin faɗan. Wani bincike da aka gudanar ya gano cewa an kashe fararen hula 1,700 a hare-hare ta saman da sojojin Sudan suka kai tun bayan fara yaƙin basasar ƙasar fiye da shekaru 2 da suka gabata. Binciken ya ce an kai hare-hare kan gidajen jama'a da kasuwanni da makarantu da kuma sansanin 'yan gudun hijira, inda aka kashe adadin waɗannan mutanen. Sojojin Sudan ɗin ne dai kawai suke da irin waɗannan jiragen da suke kai hare-haren. Mayaƙan RSF na da suke faɗa da sojojin Sudan kuma ake zargin su da aikata kisan kiyashi ba su da waɗannan jiragen.
The army did not respond to a BBC request for comment, but it
Wakiliyar BBC ta ce rundunar sojin Sudan dai bata ba wa BBC amsa akan buƙatar da ta yi na mayar mata da martani akan wannan binciken da aka yi ba. Ko da yake a baya ta sha musanta zarge-zargen kaiwa fararen hula hari. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun kolin Cuba ta yanke wa tsohon ministan kuɗin ƙasar Alejandro Gil Fernandez hukuncin ɗaurin rai da rai saboda aikata leƙen asiri da cin hanci da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Wannan ita ce babbar shari'a da aka taɓa yi a tsibirin a cikin shekaru fiye da 35. Kotun ta ce an zargi Mr. Gil da wasa da aiki da kuma bawa abokan gaba bayanan sirrin ƙasar. Mr. Gil, wanda makusancin shugaba Miguel Diaz-Canel ne, an sallame shi daga aiki kusan shekaru 2 da suka gabata, kuma ba a sake jin ɗuriyarsa ba sai da aka yi masa shari'a a watan da ya gabata, inda kuma aka ba shi damar ɗaukaka ƙara a cikin kwanaki 10. Ƙarin wasu 'yan sanda daga Kenya su 230 sun isa Haiti a wani ɓangare na nuna goyon baya ga dakarun wanzar da zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen magance rikicin 'yan daba da ake fama da shi a ƙasar. Makasudin zuwan nasu shine yaƙi da ƙungiyoyin 'yan daba da ke iko da mafi yawancin babban birnin ƙasar Port-au-Prince, wanda kuma suke ƙara faɗaɗa mamai da suke yi a ƙasar. Yanzu haka an tura 'yan sandan Kenya kusan 1,000 kenan. Ana dai zargin 'yan dabar da aka ta kisan ƙare dangi da fyaɗe da dai sauran muggan laifuka. Rikicin 'yan dabar ya tursasa kusa 'yan Haiti. Bodian Hun Sen ya ce dakarunsa sun mayar da martani a cikin daren jiya da safiyar yau Talata akan harin da aka kai musu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Cambodia Hun Sen ya ce Cambodia na faɗa ne don kare kanta bayan haƙurin da ta yi kan harin da aka kai mata. Thailand ta ce jiragenta na yaƙi sun kai hari kan wuraren da sojojin Cambodia suke, da ta ce manufar hakan shine don ta karya lagon sojojin na Cambodia. Akalla fararen hula bakwai da kuma sojan Thailand guda aka kashe a yayin faɗan. Wani mai magana da yawun ma'aikatar Thailand ya jaddada cewar dukkan matakin sojin da suke ɗauka kan Cambodia suna yin sa ne bisa tsarin dokar jin kai ta duniya. Sannan kare rayukan fararen hula shine babban abin da suka sa a gaba. A cewar ministan tsaron Cambodia, dakarun Thailand sun harba makamai zuwa iyakar birnin Banteay Meanchey a cikin daren Talata, inda aka halaka fararen hula biyu da ke kan hanyarsu ta balaguro. Ministan yaɗa labaran Cambodia ya shaida AFP cewar an halaka fararen hula huɗu a harin da suka kai kan wasu garuruwa biyu a ranar Litinin. Dukkan ɓangarorin biyu dai sun zargi junansu da fara tayar da rikicin, inda Thailand ta ce ta mayar da martani ne kan harin da Cambodia ta kai kan wani lardi a ƙasar, ciki har da kai hare-hare ta sama kan iyakar da ake rikici a kai, yayin da kuma Cambodia ke cewar ita aka fara kaiwa harin.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya. Inda a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar iyayen ɗaliban nan 100 da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga ke dakon isowar yaran su gare su. To sai da kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Adamu Abdullahi Leman ya ce a yanzu ana duba lafiyar ɗaliban ne a gidan gwamnati da ke birnin Minna, inda daga bisani kuma za a miƙa su ga iyayensu. To dangane da wannan batu, a yammacin jiya Madina Mai Shanu ta tattauna da shi, inda ya mata ƙarin bayani akan yadda aka kuɓutar da ɗaliban.
Mun samu yara guda 100 da aka da su jiya, halin yanzu suna nan a hannunmu a Minna. Suna hannunmu da an zo an mika su hannun gwamna Mun karɓe su yanzu, an samu medical team suna checking din lafiyar yaran, mu tabbatar yaran nan suna da ƙoshin lafiya. Eh, suna hannunmu yanzu a Minna.
To, wata tambaya da mutane da dama suke ta yi ita ce, shin ta yaya aka samu aka kubuto da yaran nan ne?
Eto, gaskiya hakikanin magana shine office din National Security Advisor su suka yi coordinating din rescuing yaran nan. Eh, mu bacin sun yi rescuing ne suka yi contacting din mu suka kawo mana su. So ina jin wannan tambayar ta yawanci za su fi iya ansa ta very well.
CP, yaushe za a haɗa yaran nan ne da iyayensu?
Eh, as soon as aka gama medical, ko gobe ma in aka gama medical muka tabbatar suna cikin ƙoshin lafiya, gobe za mu ɗauke su, za mu kai su har wajen iyayensu can Papiri insha Allah.
Na'am.
Yanzu dai muna cikin musu medical ne yanzu a halin yanzu.
Na'am. Akwai sauran yara 153 da suke can wurin masu garkuwa da su. Shin me kuke don kuɓutar da waɗannan sauran yaran?
Su ma still muna nan muna ƙoƙari mu da Office National Security Advisor mu tabbatar su ma mun karɓo su.
Adamu Abdullahi Leman, kwamishinan 'yan sanda na jihar Neja a Najeriya kenan. To, har yanzu muna Najeriya, inda daga batun tsaro sai kuma na siyasa. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar APC ya gargaɗi masu fitowa suna ayyana wani mutum a jam'iyyar da cewa shi suka amince ya takarar gwamnan jihar a babban zaɓen 2027. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce har yanzu lokaci bai yi ba da wasu za su riƙa fitowa suna cewa ga wanda zai yi takara, saboda a cewarsa hakan zai sake haifar da rarrabuwar kai a jam'iyyar ta APC. Tun da farko dai wasu manyan APC ne a Kano suka amince da cewa Sanata Barau Jibrin shine zai takarar gwamna a jihar Kano a shekarar 2027. Daga kanan ga karin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ga alama dai wannan dambarwa ta ayyana Sanata Barau Jibrin a matsayin wanda wasu ke so ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamnan jihar Kano na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman bayan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya takawa masu fitowa suna nuna goyon bayan wani mutum guda birki. Kuma tun kafin Gandujen ya yi wannan kakkausan gargaɗi, wani daga cikin waɗanda suka ayyana Sanata Barau a matsayin wanda suke buƙata ya takarar, wato Baffa Takai, ya fito ya ce ya janye wannan kira tare da baiwa 'yan jam'iyyar APC haƙuri. Ga gargaɗin da Gandujen ke yi.
A daina zuguguta 'yan takara a ce wannan ya fi wannan, wannan baya yin wannan, wannan kaza da kaza, wannan mun yi menene, wannan mun yi kaza kaza. To wannan zai kawo mana wato rarrabar kawuna. Idan lokacin nan ya zo, ba mun ce mutum ba zai nemi abokan tafiya ba, ya yi waya nan, ya yi waya can, zai sadu da wannan haka haka, amma a haɗu ga baki ɗaya a ce mu mun tsaye da wane, to akwai mishkila. Domin to shikenan wani ɗan takarar shi ma waɗansu suka ce mu mun tsaye da wane, mu ba mu da amfani kenan.
Dr. Kabiru Sufi, wanda malami ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano kuma masanin kimiyyar siyasa, ya bayyana yadda yake kallon kalaman na Ganduje.
To, wata ana ganin cewa kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu yana bijirowa da bukatunsa. To kuma idan ba a dakatar ba, akwai yiwuwar a samu a raba jam'iyyar a gida biyu ko sama da biyu ɗin. To saboda haka kalaman nashi ana ganin kamar kalamai ne na dakatarwa, cewa a jira lokacin, idan lokacin zaɓen ya zo, in ya so sai a fito da buƙata. A kowane ɓangare yana fitar da kalaman da suke nuna ko kuma suke ta cin karo da juna. A wani lokutan akan ga wani ya koma wannan ɓangaren, kuma sai a sake ganin ya tsallako.
To ko gargaɗin na Ganduje zai yi tasiri wajen daidaita lamura, musamman yadda ɓangarorin ke sake fito da bukatunsu a fili?
Eh to, ba a san su kuma yadda za su karɓi al'amarin ba. Wataƙila idan ɓangarorin guda biyu sun dube shi a matsayin babba a wanda ya kamata a saurara, to akwai yiwuwar a tsahirta. Amma idan ɗaya daga cikin ɓangarorin ko kuma dukansu ɓangarorin suka fahimci cewa kamar watakila yana da inda ya karkata, to wannan zai sa ba za a tsahirta ɗin ba. Ya danganta ga duban da su ɓangarorin suka yi wa kalaman nasa.
Bayanai na cewa a baya-bayan nan, a yayin wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC Kano, mahalarta taron sun ce suna sauraron umarnin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kasancewar shine zai saita alƙiblar inda za a dosa. Amma duk da haka an yi ta samun waɗanda suka daga fitowa suna ayyana mutumin da suke ganin shi suke so ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano a APC, kuma har yanzu babu tabbas.
Ko wannan gargaɗi da Gandujen ya yi zai wani tasiri wajen takawa waɗannan masu buƙata birki? Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yau ce ranar yaƙi da cin hanci da rashawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. To ko me ya kamata gwamnatoci su yi a game da wannan rana?
Gwamnatoci da kuma al'umma ya kamata haɗa kai a ƙi wannan matsala ta cin hanci da rashawa wadda take a hana ƙasashe da yawa da al'umma ma baki ɗaya ci gaba, tare da haddasa rigingimu da fitinu daban-daban. Ƙungiyoyin fararen hula da 'yan gwagwarmaya masu yaƙi da cin hanci da rashawa su yi amfani da ranar domin wayar da kan al'umma akan mahimmancin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma illolin da shi cin hanci da rashawa yake haddasa a cikin al'umma.
Sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Yaƙi da kurarowar hamada a jamhuriyar Nijar, musamman ma a yankin Difa. Rahoton Jima'ila Isufu.
A jihar dai ta Difa, ƙungiyoyi da dama na cikin gida masu zaman kansu da masu ayyukan ƙasa da ƙasa na gudanar da ayyuka daban-daban na yaƙi da kwararar hamada ta hanyar aiwatar da ayyuka na zahiri kamar gyaran ƙasa, sake dazuzzuka irin dasa itatuwa, wayar da kan jama'a kan illolin da ke tattare kuma da sare itatuwan da dai sauransu. Ta hakan ne wasu matasan suka himmatu wajen sarrafa shara da maye gurbin itacen girki ta yadda za a rage sare dazuzzuka da samar da dawwammamen makamashi ga al'umma. Ahmadu Adamu shine sakataren ƙungiyar ya.
To masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan a cikin labaran namu na safiyar yau, wanda mai sauraro sai ka tara a cikin labaranmu na rana ko na dare domin ka ji wato abubuwan da za mu tauma da shi akan abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniya baki ɗaya, ba wai wato ƙasashen Afirka wanda suke fama da wato iya matsalolin tsaro da kuma batu akan juyin mulki ba. Mu dai mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda.